Lokaci yayi da za a zubar da saɓani tsakanin al'umma da rigingimu tsakanin ɗawa'if da ƙungiyoyi da firar da bambance-bambancen aƙida, a zo a haɗu cikin aƙidan al'islamu, islamul wajhi li rabbil alamin. Islam ya zama kamar yadda nake faɗi kullum, in muna da mazhabar da ta kai mu yi fito na fito a kanta, to sunanta musulunci, sunanta musulunci. Duk wata mazhaba, duk wata fahimta, duk wata ta'ifa rakiya take yi, mahanga ne, hanyar fahimta ne, amma asalin nan shine wannan musulunci. Shi ya haɗa mu, kuma shi ya kaɗai ya cancanci ta da jijiyan wuya. Kuma duk wanda ya zo maka da wani abu ya ce ga wannan fahimtar tasa shine ita ce wannan tafiyar tasa ko wannan ƙungiyar tasa ita ce kaɗai daidai, babban ɗan bid'a ne, babban ɗan bid'a ne. Daidai a wajen Allah yana da alaƙa da ɗaiɗaiku ne, ba da ƙungiyoyi ba. Da ɗaiɗaiku, wane ne kai, ya ka bi Allah kai kanka, ba wace ƙungiya kai rijista a ciki. Babban malami Nasiruddin Al-Albani sai aka yi masa tambaya akan jan layi sahu sahu ɗin nan, a zana alama na har haɗa ƙafafu a masallaci. Ai kamar yadda aka yi kafet ɗin nan, ba kowanne ba ga wajen alaman ƙafafu nan ba, mutane su kawai sai ka sa kafanka daidai wannan alaman, sai ya ba ku dama ku sami sahun sallah. Sai ya ce sam wannan bid'a ne, sam bid'a ne, kuma kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fin nar. Ina fatan mun fahimta, bid'a ne. Dalilinsa ba wai da jahilci yayi magana ba, akwai ilimi. Dalilinsa ya ce ai shari'a lokacin da manzan Allah sallallahu alaihi, domin a ka'idan bid'a din, a ka'idan bid'a akwai wata ka'ida, ita ce ka'idan duk abin da kaji malami ya ce bid'a ne, to akwai wata ka'ida, wasu abubuwa guda biyu da suke mura'ati mafi muhimmanci da wasu banda su, shine wujudul muqtadi wa intifa'ul mani. Zaka ji ya ce wujida muqtadahu wa intafa mani. Menene wujudul muqtadi wa intifa'ul mani? Idan abin ya zama zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abin da zai sa a yi haka an same shi, kuma ba abin da zai hana a yi, kuma ba a yi ba, in ka zo kai a bayan nan bid'a kai. Ba zan kuma fahimce ni ba. In ya zama abin da zai sa a yi akwai shi a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ba abin da zai hana. Misali tarawih, ai kaga da abin da zai hana. Menene abin da zai hana? Akwai muqtadi, shine ana buƙatar ladan qiyamul layl, manzo Allah ya umarni, amma akwai mani. Menene mani? Shari'a na sauka kar ta fardanta ma mutane ya zama farilla a kansu. To kaga bayan komawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa ga Allah, sallan tarawih jam'an nake nufi, sai aka ce to in tafal mani, yanzu abin da ake tsoro na farzantawan shari'a babu shi, da haka zamu iya yi. Ban san ko an fahimta ba. To sai ya ce ai zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai bukatan mutane su haɗa sahu, su haɗa kafafunsu, su daidai daidai, ko ba haka ba? Har ma ana sa sanda ana duba kirjinsu, ko ba haka ba? Kuma ba abin da zai hana a ja layi in ana so a ja. Akwai wani abu da zai hana a ja layin? To tun da ba a yi ba zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba za ka yi ba yanzu. Ina fatan mun fahimta. Tun da ba a yi ba zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to kai ma yanzu ba za ka yi. Saboda ai a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da zai sa a yin akwai shi, kuma abin da zai hana babu. To amma ba a yi ba, to kai ma ba za ka yi. Sai babban malami Ibn Usaymin ya ce a'a, ba bid'a ba ne, saboda ai wannan bai shiga cikin asalin ibada ba, wasila ce. Da kasa ana maganar bid'a cikin ibada ne, wasila ce, wani abu ne da ake isti'ana, ake neman taimakon shi cikin aikata ibada. Tsawon layi yanzu, tun da layi ya tsallake a wannan fatawan, to dole dole tasbaha ta tsallake. Ban san ko an fahimta ba. Tun da layi ya tsallake a matsayin shi na wasilan da ake isti'ana da shi a samu a yi ainihin ibadan, ba shi ne ibadan ba.
Ai tasbaha ma ta hau wannan wajen ta zauna lafiya. Ina fatan an fahimta.